To fa, wannan labarin ya faru a gaske. Kamar da kuke gani, wasu abokai ne guda huɗu suka ƙulla aniyar za su shiga ƙasan teku su linƙaya kallon wani kogo. Amma da suka tashi dawowa fa, mutane uku ne suka dawo, ɗayan kuma ba a gan shi. Da bincike bincike sai aka gan shi a ƙasar ruwa an caka masa wuƙa a ƙirji. To tambayar waye ya kashe shi ko kuma garin ya ya mutu, ku biyo ni ku ji abin mamaki. Da farko dai abin da ya kamata ku sani, su biyar ne a cikin wannan jirgin ruwan suna yawo. Sai ɗaya daga cikin su ya ba da shawara a shiga a je a dubo wannan kogo. Sai ɗayan su ya ce a'a, da hatsari, shi ba za shi ba. Su ko guda huɗun nan suka ce fa sai sun je, suka saka tankar oxygen ɗin suka fara. To idan kun kula, kogon yana da kamar falo ko ciki da falo guda uku ne. Wannan shine hoton ƙofar kogon a zahiri. To da suka kutsa cikin wannan kogo, kun san dai tankar oxygen ne a bayan su, iska za ta iya karewa a kowane lokaci. Ba su shiga falon ko in ce ɗakin babban, sai suka cewa hanyar da su fita gaba fa ta yi tsuku da yawa. To a cikin ruwa ne ba su iya magana su ji juna ba. To sai dai a yi nuni, to suka nuna junan su dai sai suka yanke shawara za su fice. Da suka gama yanke shawara suka fito daga cikin wannan kogon, kowa za su koma wajen jirgin su. Waɗannan gabobin guda biyu suna da muhimmanci. Da suka komo sama da su, su uku ne suka rasa, sai suka tadda guda ɗayan nan, ya ce musu na ɗayan. Aka neme shi aka sai biyun suka koma suka shiga neman sa. Aka shiga ƙasar ruwan nan aka bincika ko ina ba a gan shi ba. Aka ƙara komawa dai, wasu suka ƙara juya aka shiga kogon nan dai duka ba a gan shi ba. Abu na farko, ana zargin ɗaya daga cikin su ne kashe shi. Kuma idan aka tura mai kisa wanda ya kisa ya je ya dubo fa, ai ba zai dubo shi yadda ya kamata ba. Suka gama duba duban su dai ba a ga wannan gawa bawan Allah ba, a gan shi ba kuma ba a gawa sa. Aka kira 'yan sandan ruwa, su ma suka zo suka yi duban duniya, sai da ƙyar suka hango shi. Da suka tashi hango shi sai suka hango shi a ƙasan kogon da wuƙa a ƙirjin shi an caka. To babbar tambayar da ake, shin shi ya caka kansa ko kuma caka masa aka? Na farko su nan guda ukun da suka kawo labari fa an musu tambaya fa ba su ansa laifin su ba. Masu bincike na farko da suka ce za ta iya yiwuwa fasan da ake yanke shawara a fito ɗin nan ba za a waje mai zurfin nan fa, shi fa bai ji ba. Da ya shiga ƙasa sai tankin sai ya ƙare, sai ya faɗo kamar yadda kuke. Wasu masu binciken suka ƙara cewa za ta iya fa shi ya datsa kansa wuƙa saboda baya son numfashin shi ya ɗauke a cikin ruwa. Kamar dai ku ce da wata mutuwar gwara wata mutuwa. Amma dai mutane sun furkata da cewa fa kashe shi akai. Kamar da na gaya muku, labarin ya faru a gaske kuma gashi na ƙasar Croatia. Shin kuna ganin da cewa shi ya caka kansa wuƙa ko kuma caka masa akai? Allah sa mu dace. In taƙaice muku da zargin mutane ya yi fi yawa akan mutane da suka shiga nutsan tare da su. 'Yan sanda sun kira su, sun tattambaye su, an tattambaye su ba adadi. Har sai da aka gane da cewa fa suna ba da ansoshin tambaya daban-daban. Nan fa aka tarkata su aka je aka kulle su a cikin cell. 'Yan sanda suka ƙara komawa aka dinga bincike akan gawar, kun san binciken da ake na autopsy. Binciken ƙara nuna cewa fa kamar numfashin shi ne ya ƙare ya rasu. Wanda hakan zai iya tata yiwuwa yana nufin kenan bacin an saka wanne ya caka masa wukar da ya shiga ciki ya kasa cire ta, numfashin shi ya ƙare. Domin kusan binciken autopsy zai iya nuna, yana da chance ɗin zai nuna ta yadda mutum ya rasu. Kuma binciken autopsy ɗin ma ya nuna cewa fa kamar numfashi, ƙarewar numfashi nan ta sa ya ƙare, tunda oxygen ɗin shi ya ƙare, ba ma wuƙar bace ta kashe shi. Har yanzu dai ba a tabbatar da dalilin kashe shi ba domin waɗanda suka shiga kogin da su an sake su. Amma abu ɗaya zan iya gaya muku a nan shine ba kowane aboki ba ne abokin gaskiya. Wani mutumin zai laɓe a cikin abokanka ne domin ya samu damar cutar da kai. Da haka kai za ka yi amfani da number 6 ɗinka. Kuma irin waɗannan mutanen sun fi illa domin za ka fi sakar jiki da su. Har gwanda mutum ya fito ya ce maka shi maƙiyinka ne, ka san ta yadda za ka yi da shi, da mutumin da zai laɓe a cikin abokanka. Da haka ya kamata da ni da ku mu kula da irin mutanen da muke ajiyewa a zagaye da mu domin ba mu san wane ne maƙiyin mu a cikinsu ba. Allah sa mu dace.